Sai ya ce alhamdulillahi ga Imam Junaid, Saidi Imam Junaid ya hau, alhamdulillahi. Saboda haka yan uwa, jinkiri ya ƙare, kai tsaye za mu shiga cikin abin da ya tara mu, don tun ɗazu an zaƙu ga masu fata alhairi da gaisuwa cewa idan Saidi ya hau a yi musu gaisuwa, irin duka ma dai kowa in ya hau a ce ana ziyara, masu fatan alkhairi duka wanda suka babbani saƙo kafin a hau ɗin suka ce in an hau in faɗa. To da haka na isar a dunkule, yan uwa, ga Imam ya hau, kuma na isar da saƙonku na gaisuwa da fatan alhairi. Amma zan iya tuna na Sayyida Salma, saƙon da ta ba da ta ce a bawa Imam Junaid a yi masa barka da zuwa, a yi masa fatan alkhairi. Saboda haka na ɗau nata, Sayyida, a madadinku duk gabaki ɗaya. Saboda haka yan uwa, muna godiya ga Imam ya hau, yanzu kuma za mu fara maudu'i kai tsaye. Sayyidi, barka da shigowa.
Akaramakallah, akaramakallah, ina son a ba ma 'yan uwa haƙuri sakamakon network ya mana tangarɗa.
Ala
A yi haƙuri don Allah, a yi haƙuri.
yauwa, yan uwa, dama na gabatar da uzurin Maulana gurin ku cewa network ne, dan sai da aka canza layi ma, layin da aka so a hau da shi din bai yi ba sai da aka canza. Sai dai Hamid Saidi yana amsawa. Saboda haka yan uwa, za mu daɗa yin sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu maratan ukhra. Kamar yadda sanarwa ta gabata na muku bayani, wannan topics abin da ya sa muka zaɓe shi, yadda ake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mawaƙan mu su dawo cikin hankalinsu, su dawo cikin tunaninsu. Haka kurum wasu suna da baiwa, haka suna da baiwa ta waƙa, kawai sai su ga cewa to tunda suna da baiwa ta waƙa, me zai hana kawai su kutsa su shiga harkar yabo ba tare da wani isti'idadi ba, ma'ana ba tare da wani shiri ba, ba wani shiri da mutum yayi, wani baƙin alu alu an baki hozal bai karanta ba, bai iya shi ba, bai san shi ba, balle kuma ya je ya karanta yabo, ya ake yabo da shauransu. Kawai sai ya shigo ya fara, wanda galiban harkokin yabon nan su suka wato sun jawo matsaloli iri daban-daban wanda ba za su dayu ba. A gefe guda kuma bayan masu yabo sai aka samu wasu su kuma masu kirari, su ma masu kirarin nan su zo tare ake tafiya ɗaya ake da masu yabo da masu kirari. In an yi yabo sai a ba da a kirari, saboda haka sai a karɓa a yi ta muna ladabi kirarin nan, ka ji ana faɗo kalmomi wanda tsigar jikinka za ta dinga tashi, wanda bai dace a doshi janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin wannan kalimat din ba, domin mutum ko babansa ba zai gaya wa irin wannan kalimat din. Yanzu kalma irin su rikici, gabji, goga, gago, haka duk wasu kalmomi marasa daɗi, marasa albarka, sai a ce za a dinga jingina su ga janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan yabo. To da haka ne ƴan uwa, ku karkaɗe kunnen ku, wanda ba masu yabo ba su share ta yadda saƙon nan zai je wa masu yabo, wanda kuma suke biye da mu masu yabo, duk da in an sauka za a yi downloading, za a tutura groups, mun san sako zai je, za a dora a YouTube. Muna fata wannan karatu ya je ko ina, ya sauka inda muka nufe shi, musamman su ga masu yabo, su tsaya su ji irin matakan da ake bi wajen yabo, ya kamata a yabo. Sannan in ka bi matakan kuma Allah ya ma baiwa ka tsaya kana yin yabo, irin falalar da ake samu a cikin yabo, da kuma ƙarin abin da Maulana yake tafa da shi na guzuri akan wannan maudu'i wanda ba mu ambata ba. Saboda haka yanzu kai tsaye Maulana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Sallallahu alaihi
Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina ba da haƙuri ma 'yan uwa waɗanda suka ɗau tsawon lokaci suna jiran na hayo domin mu fara gabatar da muhadara akan wannan maudu'i, amma kuma muka samu tseko na network.
wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da Allah a yi haƙuri, ma'aziratan, muna neman afuwan ku 'yan uwa.
Ba komai, ba komai Maulana.
Sannan wannan maudu'i maudu'i ne hassas sosai sosai, maudu'i ne da yana buƙatan mu tattauna shi a cikin environment ɗin da muke ciki da kuma yanayin da muke ciki, domin mu san waye annabi, menene haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma me ya cancanta a dangana ga manzon Allah a kowane janabi.
Alhamdulillah. Sosai. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi
Kafin mu shiga kan wannan maudu'in, innamal a'malu bin niyyat wa innamal likulli imri'in ma nawa.
Na'am.
Kowane mutum da akwai abun da ya yi niyya, kuma Allah Ubangiji yana gina kowane mutum ne akan niyyansa. Ma'ana Allah Ubangiji yakan dubi niyyanka ne sai ya hukunta ka akan niyyanka. Wani hadisi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce so da yawa za ka ga mutum ya yi aiki, aikin yana kama da ayyuka na duniya, amma kuma Allah zai ba shi lada a kai sabila da ya yi ikhlasi cikin aikin.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Wani kuma za ka ga ya yi aiki, aikin ya yi kama da aikin lahira, amma sai ka ga Allah ya ba shi laifi, ya ba shi zunubi sabila da a wannan aiki ɗin da akwai rashin yi ba don Allah ba. To a gaskiya yabon manzon Allah wani abu ne wadda yana da girma, wani abu ne wanda shine makashin bayan addini gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sabila da Ƙur'anin da annabi ya zo mana da shi, muhakkamatun fa ma tabkina min shubahin lizi shikaki wa ma tabkina min hakami. Wannan Ƙur'anin gaba ɗayansa sifofin annabi Muhammadu ne. Abin da zai tabbatar maka da sifofin annabi Muhammadu ne shine hadisin Sayyidatuna Aisha da aka tambaye ta ta faɗa menene halin manzon Allah, ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa alƙur'ani ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Da gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuma muka tambayi malaman aƙida menene alƙur'ani, sai su ce maka alƙur'anu sifatullahi, alƙur'ani sifofin Allah ne, ba su da farko, alƙur'ani ba halitta ba ne. To kaga idan kuwa alƙur'ani sifofin Allah ne, gashi kuma nan an ce kana khuluquhul Qur'an, to ana nufin ɗabi'un manzan Allah alƙur'ani ne gaba ɗaya.
Sosai.
In kana son ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka duba alƙur'ani sai ka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Da gaske.
Ma Nasur, ka musu magana su ɗan kashe, ku yi haƙuri da Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka samu wato ɗabi'un sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu sifofi ne na Allah ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah yarda bi ridahu wa yaghdabu bi ghadabihi.
Sallallahu
In ka gan shi cikin farin ciki to yayi dace da Qur'ani, idan ka gan shi cikin fishi to ya dace da fishin Alƙur'ani. Saboda haka sai sifofin manzan Allah suka zamanto abubuwa masu buwaya wajen iya sifanta shi da abin da ya dace na ƙadarinsa, da abin da ya dace na girmansa, da kuma abin da ya dace da shi a matsayinsa na annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga duk wanda sifofinsa sifofi ne daga sifofin Allah, ma'ana halayensa daga halaye ne, wato daga Allah ne gaba ɗayansu. To kana buƙata zuwa ga kasan shi, sannan kuma ka san yadda za ka yi ka bambance shi sifansa a matsayinsa na muhdasi da kuma sifan albakil azali shine Allah.
Sallallahu alaihi
Ka san yadda za ka yi, kar ka zo tunda an ce maka kana kulkuhul Qur'an, ɗabi'unsa alqur'ani ne, Qur'ani kuma sifofin Allah ne.
wasallam. Subhan.
To kar ka zo wajen sifanta shi ka mayar da shi Allah. Kar kuma ka zo baka san shi ba, ka dawo da shi baya ka mai da shi can can koma baya. To dole mutum sai ya tsaya mutawassitan muqtasidan a tsakani domin ya kiyaye wannan ɓangare din ya kuma kiyaye wancan ɓangare din. Dama kuma a gurin sufaye gaba ɗaya, wato sifofin Allah guda 99 nan gaba ɗayansu ƙwaya 98 a ciki sifofi ne da wani ya iya tajalli cikin wannan sifan.
Na'am.
Biya da manzan Allah ya ce takhallaqu bi akhlaqillahi, ku ɗabi'antu da halayen Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Suna ɗaya ne wanda mutum ba zai iya zamowa wannan sunan ba, shine Allah. Allahu litta'alluki wa baqil asma'i littakhalluki. Sunan Allahu a rataye da shi, sauran sunayen kuma littakhalluki a ɗabi'antu da su.
Na'am.
A'a, Ar-Rahmanu ne, to ka duba ka ga yaya za ka yi ka samu rahmaniyya irin ta Ar-Rahmanu tattare da kai.
Na'am.
Rahimu ne, ka duba ka ga yaya za ka yi ka samu rahimiyya ta irin ta Ar-Rahim tare da kai. Maliku ne, ka duba duka waɗannan sunayen Ubangiji ɗin, wanda duk sunayen Ubangijin nan babu sunan da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai yi tajalli a wannan sunan ba, babu.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu.
Bayan ya yi tajalli a asma'ullahi gaba ɗaya, to ya zo kuma ya yi tajalli cikin Allah.
Alaihi salatu wassalam.
To shine abin da Allah ya faɗa mana cikin suratul Najmi, fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba al-fuadu ma ra'a. So wannan kenan. To kaga wanda yake da wannan sifan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato saninsa da magana a kansa ya zamanto babban al'amari.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sabila da girman kadarinsa, da girman matsayinsa, da kuma abubuwan da Allah Ubangiji ya tara masa. Misali, idan muka duba, tunda mun ce annabi yana da sifofi wanda Allah ya bashi cikin sunayensa da sifofinsa, Ar-Rahman, za mu ga Ar-Rahmanu cikin sunayen Allah ita ce sunan da daga Allahu sai Ar-Rahman.
Na'am.
Kuma abin da ya sa Ar-Rahmanu ta biyo Allahu, sabila da duk wanda ka gan shi cikin kaunu tun daga sammai har ƙasai, wanda Allah ya farar da shi, to ya farar da shi ne ta rahamaniyya.
Da gaske.
Shi yasa annabi sai ya zamanto rahmatan lil alamin.
Lil alamin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Lil alamin. Ma'ana duk wanda ba manzon Allah ba, to ya shigo ne ta annabi Muhammadu sai aka gan shi a duniya. Fa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu.
La yadkhulu.
To wannan dalilin idan ka ce Allahu ismul jalala kuma ainul wujudi, Ar-Rahmanu nan kuma a nan martaban manzon Allah take, ainul rahmatin rabbaniyyati.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To duk wanda ya fito daga Allahu sai ya shigo ta Ar-Rahmanu, sai ya zama abin da ya zama.
Alaihi salatu wassalam.
To wannan dalili yasa annabi Muhammadu ya sifantu da rahmaniya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya sifantu da rahimiyya, bil mu'minina raufur rahim, ya sifantu da maliku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da yasa kuwa ya sifantu da maliku, malaman ma'arifa, misali ka je ka ɗauki tafsirin da Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha yayi, Mafatihatul Kitabi, a tun daga kan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, a maliki yawmiddin ɗin nan, wannan maliki yawmiddin din, mamallaki ranan alkiyama, sarki ranan alkiyama, gaba ɗaya tajallin tana kan shi wannan ainihin rahmatin rabbaniya din ne.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Tunda ranan kiyama bara a ga sarki ba, ranan kiyama duk wanda ka ga ya samu isa zuwa ga Ubangiji, to annabi Muhammadu ne ya buɗe masa wannan kofan, sai annabi ya zamanto shine sarki, shine sarki ranan alkiyama.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sauran annabawa kuma gaba ɗayansu fadawan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, masu masa rakiya ne, kuma ‘yan fadansa ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ya faɗa mana, yana cewa ana sayyidu waladi adama wala fakhra, adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyamati wala fakra.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ko ka a wani ruwayan, ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakara, wa ana awwalu shafi'in wa ana awwalu mushaffa, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi wa sallam.
Sabila da haka wani mai yabo yake cewa arumu imtidahal Mustafa fa yasudduni qusuriya fi tilqa'i tilkal mada'ihi, koko akan wannan ibara. Duk lokacin da na nemi na yabi manzon Allah, sai gajiyawa na ya maida ni baya wajen siffanta wanda nake so na siffanta. Sabila da ya ɗauki kaso a kowane alami, ba a alamin da bai ɗauki kaso ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Harta a alamin lahut, lahutu dai shine alamin da, ko ku hahutu, hahutu shine alamin da babu wani cikin halittun Allah da ya taɓa ɗarsanan wani abu cikin wannan alami ɗin.
Sosai.
Hahutu, lahutu, babu shi.
Sosai. Sosai.
Shine Maulana Shehu Ibrahim yake cewa fasirrun sara bisirri lisirri wahdahu fama samma illa alhaqqu wasirru lahutu. To a lahutu annabi na da kaso,
La hutu. Alaihi salatu wassalam.
a hahutu annabi na da kaso, a muluku annabi na da kaso, a malakutu annabi na da kaso, a jabarutu annabi na da kaso.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaihi salatu wassalam.
Duk awalimun nan duka babu a alam ɗin da manzon Allah bai da kaso.
Alaihi salatu wassalam.
To dalilin haka sai ya zamanto magana a kansa azizun jiddan, abu ne mai matuƙar wahala.
Alaihi salatu wassalam.
In za ka yi magana a kansa, kowane alami tana son ka fito da kasan, ko tana tadaffuki, ita ma tana son ta fito da abin da yake cikinta dangane da abin da ya shafi a manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi.
Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda haka tunda mun yi bayani, tunda ta'arifi akan manzan Allah abu ne wadda la ya ta'atta, ba zai yi ba, ba zai yi a iya ta'arifin manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai kawai a ari magana, a faɗa abin da za a iya faɗa kawai.
Alaihi salatu wassalam.
Amma harce da alƙalami da fasaha, babu wanda zai iya sharhi ya yi ta'arifin manzan Allah, babu shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Saboda haka idan za a yi magana akan yabon manzan Allah, za mu koma ne mu ga Ƙur'ani shine ya gama yabon manzan Allah. Sai mu koma mu ga bayan tun kafin annabi
Yau.
Sai mu ga annabawa tun kafin annabin ma ya zo suna yabansa, suna labarinsa.
Na'am.
Ma madat fatratun minar rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya'u tatabaha bikal usuru wa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u.
Sallallahu alaihi wasallam. Wata su.
Duk annabawa babu wanda bai faɗi annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Adamu ya faɗa, annabi Nuhu ya faɗa, annabi Shisu kai kafin annabi Nuhu ya faɗa.
Alaihi salatu wassalam.
Annabawan nan duka babu wanda in ya zo bai ba da labarin ni ɗin nan fa da kuke gani na yi rakiya ne ma wani shugaba shine annabi, idan da yau zai bayyana zan zamo mabiyi shi wannan annabi. Shi ne annabi mu ga tirafi da nubuwar annabi Muhammadu, sabban manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin annabawa wanda ya sifa ya faɗi sifofinsa, akwai sifofinsa cikin attawari ya rawaita. An tambaye sai da sifanta shi da a cikin attaura, ya ce wallahi innahu la mawsufun fit taurati bi ba'di sifatihi fil Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya faɗi a cikin attaura, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran sammaituka almutawakkila laysa bifazzin wala galizin wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'ata bal ya'fu wa yasfahu ولن يتوفاه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح به أعينا أميا وأذانا صما zuwa da ƙarshen hadisin abin da ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Auza'a. Summan. Sallallahu alaihi wasallam.
Ce an tambayi Sidna Abdullahi bin Umar aka ce ka sifanta mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce lalle Allah ya sifanta da sifofin da ke cikin Qur'ani. Nan a cikin Qur'ani shine kuwa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan illa bi izni wa sirajan muniran sammaitu mutawakkila har zuwa ƙarshe, wanda mafi yawa ɗaliban ilimi sun san wannan ruwaya din.
Na'am.
Har gurin da Allah yake cewa yaftahu bihi a ayunan umiyan wa azanan summan, Allah kuma ba zai ɗauki ransa ba sai ya daidaitar da addinin da ya karkace tare da zuwansa sallallahu alaihi wasallam.
Umiya. Summan.
So a don haka sai ka ga sahabbai da suka zo sun ɗaura akan abin da suka samu dangane da sifofin da ya bayyana musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda manzon Allah tun yana ƙarami, tun tasowansa ya taso na daban. Alifan nuska wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakaza nujaba'u.
Sallallahu alaihi wasallam. Wal diflan.
Tun yana ƙarami ya taso ba irin yara ba ne shi. Baya faɗa, baya rigima, baya tsokana, baya wasa.
Alaihi salatu wassalam. Alaihi salatu wassalam. Alaihi salatu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami shi sana asraruhu alkitama falan faddu mulimmun bihi walal ifda'u.
Wal ifda'u.
Tun yana ƙarami an riga an kiyaye asiransa. Babu wani abin da zaka gani tattare da shi sallallahu alaihi wasallama ka ce kaito ko ka ce tur, a'a komai nasa daidai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai zaman tun yana ƙarami abin yaba ne.
Alaihi salatu wassalam.
Sai mu ji yana ƙarami ga irin yaban da Al-Abbasu ya masa, ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda yake cewa min qablu kun tafi, wannan dai yabo masu tsawo ɗin nan,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
wa qad aljama nasaran fi zilali, min qabli hadifta fi zulali
Min qabla hadifta fi zilali. Wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu.
haisu yuksafu alwaraqu. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kaga waɗannan sifofi ne wadda abun mamaki tun kafin a turo annabi sallallahu alaihi wasallama a ya shekara 40 wato ake siffanta manzan Allah da waɗannan sifofi. Ka sake ganin me salla alaika Allahu ya adanani ya Mustafa ya safwatar rahmani alhamdulillahi allazi a'tani hazal gulama tayyib al-ardani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaka ga duka waɗannan tun yana ƙarami aka siffanta shi da wannan sifofi.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu wassalam.
Kazalika innar rasula ko ba innar rasula ba wannan wa abyad yustasqal gamamu bi wajhihi simalul yatama ismatun lil aramili.
Simalul yatama ismatu lil arami.
Zaka ga duka an siffanta shi da shi tun yana ƙarami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So bayan annabi ya zama annabi, ya kai shekara 40 an bashi annabta. Dama waƙa ɗabi'a ne na Larabawa.
Alaihi salatu wassalam. Na'am, na'am.
Waƙa yana da dogon tarihi gurin Larabawa.
Na'am.
Shi yasa Larabawa babu abin da suke da shi daga cikin mudawwanatu wanda suka kiyaye wani abu da shi na daga turas ɗinsu na jahiliya idan ba waƙoƙi ba. Ba su dawwana komai ba, waƙoƙi ne dai wanda su ne waɗannan mu'allaqatu ɗin.
Sosai, sosai.
Wanda shi ma mu'allaqatu ɗin tun daga kan Muhalhal ibn Rabi'a su Imru'ul Qaisi, waɗannan ashabul mu'allaqat ɗin suke nan suka ajiye shi kuma suna konkome shi suna bita shi.
Na'am, na'am. Na'am.
To waƙa ya zama wani abu mai muhimmanci gurin Larabawa. To waƙan da nau'o'insa da fannoninsa.
Da gaske.
Fannin da ya fi ƙamari dai ya fi ƙwari ba a cika yabo ba a zamanin jahiliyya, ba a cika yabo ba.
Na'am.
Abin da ya fi yawa dai shine alfahari da abubuwan da ya shafi waƙoƙi na yaƙi, da abubuwan da ya shafi waƙoƙi na batsa gazal kenan, da kuma abubuwan da ya shafi nasib kenan haka zikirul atlal da makamantansu.
Na'am. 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 Na'am.
To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, shi kuma an turo shi da makarimul akhlaq, bu'istu li utammima makarimul akhlaq.
Na'am. Makarim al-akhlaq sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma an turo shi da ɗabi'un da yake nisanta ɗan adam daga dukkanin jahiliya da hamiya da wauta da jahilci. Sai ya zamanto waƙoƙin zambo da waƙoƙin batsa da waƙoƙi irin na yaƙi da faɗa haka dukka an nisanta su daga ɗabi'an musulunci bayan zuwan manzon Allah. Sai zamanto yabo ɗin shine abin da yafi yawa.
Sallallahu alaihi wa
Musamman za mu ga babban sahabin manzon Allah a Sayyidina Hassanu ibn Sabitin radiyallahu anhu, wanda annabi ya masa addu'a ya ce Allah ya karfafe ka da mala'ika Jibril.
sallam.
Allah ya karfafe ka da mala'ika Jibril, wanda shine mai shahararrun waƙoƙin da ya yabi annabi gurare daban-daban. Ya yi difa'i ga manzon Allah lokacin da mushrikai suka zambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ala fa'u waɗannan aman yahju rasulullahi minkum wa yamdahu, waɗannan baitoci dai da shahararru ne, duk ɗalibin adabi ya san waɗannan baitoci. Da baitocin yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yaban sahabban manzan Allah, inna zawaiba min fihrin wa ikwatahum qad bayyanu sunanan lin-nasi tuttaba'u yarda biha kullu man kana sariratuhu taqwa al-ilahi wa bil amri allazi shara'u sajiyatan tilka fihim ko sajiyatun tilka fihim ghairu muhdathatun innal khala'ika fa'alam sharra hal bida'u.
Sallallahu alaihi wasallam. Fihir wa ikwat. Tab. Bida.
Ya yabi annabi, ya yabi sahabban manzan Allah,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da gaske.
wanda dalilin wannan yabon na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ya ce Allah ya karfafe shi da mala'ika Jibril. Bayan shi ga irin su Ka'abu ibn Zuhair, ga irin su Abdullahi ibn Rawaha, wanda Ka'abu ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama wato batanci.
Da gaske. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Dalilin wannan batanci annabi ya ce jinin sa ya halatta, duk yanda aka gan shi a kama ba nan tana tafe da wannan wato labari da kuma dalilin da yasa yayi waɗannan baitoci.
Na'am.
Ya zo gurin manzan Allah ya rufe fiskansa, bayan ya rufe fiskansa sai da ya zo gaban manzan Allah ba a gane shi ba ne, ya yaye fiskansa ya fara kasidun Banat Su'adu wa qalbil yawma matbulu mutayyamun isruha, waɗanda baitoci ne wadda a cikin siffanta manzan Allah da abubuwan da hatta zaka ga wasu daga cikin wahabiyawa suna inkarin waɗannan sifofin, amma ga Hassanu ga Ka'abu yana tabbatar wa manzon Allah da wannan sifofi a gabansa, kuma manzon Allah yana tabbatar da shi akan haka.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sosai sallallahu alaihi wasallam. Sosai alaihi salatu wasallam.
Innar rasula lanurun yustada'u bihi wa sarimun min suyufillahi maslulu.
Yustada'u bihi.
Duka ga irin sa Abdullahi ibn Zab'ari, wadda shi ma ya zamo mai zamban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Maslulu. Karai. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce duk yanda aka gan shi jininsa ya halatta. Shi ma ya zo da baitoci ya fanshi ransa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba irin su ga irin su Abdullahi ibn Rawaha, wanda sahabin manzon Allah ne mai yabo, wanda aka ce lokacin fathu Makkata da manzon Allah ya shigo, manzon Allah ya shigo garin Makka da sojoji 70,000, wanda wannan yana daga cikin ujuba wanda a duniya ba za a mance da ita ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wani mutumin da ya fita daga garinsu shi ɗaya, daga shi sai sahibinsa, a shekara 10 ya je ya dawo da sojoji 70,000, za a ce kai wannan wata irin shaksiya ce.
Subhanallah.
Wanda wai haƙaumin menene Busiri yake cewa wai haƙaumin jafau nabiyyin fi ardin alifatu dubabu hawazziba'u akhrajuhu min hawa awahu garun wa hamathu hamamatun warqa'u ko.
Jafau nabiyyan bi ardin. Alifatu bibaba waziba.
To wannan annabin da ya fita daga shi sai Abubakar din, gashi ya dawo ranar fatu Makkata da sojoji 70,000.
Aha.
Ko a wani kaulin ba 70,000 ba, 17,000, 17,000.
Subhanallah. Na'am.
Aka ce Al-Abbasu baffan manzan Allah da Abu Sufyan suna tsaye akan dutse suna hangen yadda jama'an manzan Allah suke shigowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Al-Abbas yake tambaya yake ce kai, ko Abu Sufyan yake tambaya yake ce kai, wani irin mulki ne wannan dan uwan naka ya samu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mulki nasa ya girma. Al-Abbas ya ce wallahi ba mulki ba ne, annabta ne.
Eh.
Annabta ce zalla. Abdullahi ibn Rawaha ya shiga gaba yana ɗaga murya yana yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana ce al-yawma nadrubukum ala aqabikum. Ko darban yuqilul hama an maqilihi wa yuzhilul khalila an kalilihi.
Allahu akbar. Kwarai.
Yau za mu muku dukan da aboki sai ya gudu ya bar abokinsa, masoyi sai ya gudu ya bar masoyinsa. Haka ne Sayyidina Umar da ya ji yana rera waɗannan baitocin, Sayyidina Umar ya tankaɗi kafaɗan sai ce kai, a fi haramin lahi wa bayna yaday rasulillahi, a harami a gaban manzon Allah.
Subhanallah.
Annabi ya ce da'ahu ya Umara fa innahu ashaddu alaihim min waq'in nabal.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bashi ya Umar, wannan yaban ya fi musu sukan mashi zafi.
Da gaske.
A nan sai aka ce yaban manzon Allah tana da garkuwan da idan an taɓa manzon Allah, idan ba ta yabo ba, idan ba ta waƙa ba, babu ta yanda za a mai da martani, martanin ya dace, ya bi salon da ya dace a mayar da wannan martanin.
Sosai. Allah akbar.
To haka akwai sahabbai da yawa wanda sun yabi manzon Allah. Sayyidina Abubakar ya yabi annabi, Sayyidina Umar ya yabi annabi, dukkan kalifofin nan mafi yawan sahabbai sun yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To a taƙaice yaban manzon Allah bai da ta'arifin kasan ya halatta a yabe shi ko bai halatta a yabe shi ba, wannan abu ne sarihi.
Na'am. Sosai, sosai.
Ya Mustafa min qabli nash'ati Adamu wal kaunu lam tuftah lahu iglaqu ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al khallaq.
Kawai na mutum ta halau aga.
Ya zababban Allah, waye zai iya yabanka bayan kai Allah da kansa shi ya yabe ka? Yace maka wa innaka la ala khuluqin azim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace maka afallahu an kalima azinta lahum.
Lima azinta lahu.
Yace wa rafa'ana laka zikraka. Yace innaka ya faɗi bil mu'minina raufur rahim, sifat masu yawa da aka sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka annabi ba wanda za a ce wai an yabe shi an ƙetare iyaka ba ne. Wasu sukan ɗauko wannan hadisin na Muslim wanda yake cewa la tatruni kama atratin nasara ibn Maryama. Sai su kafa hujja da wannan hadisin su ce ai annabi ya ce kar a kamba mani, kar a kwanza gani kamar yadda nasara suke kwanza ga dan Maryam, dan haka bai halatta kuna yaban annabi kuna ƙetare iyaka ba.
Da gaske.
Ba haka hadisin yake nufi ba. Abinda hadisin yake nufi, karinan tana cikin hadisin, karinan tana tafi da hadisin. Da annabi cewa yayi kawai la ta duruni, yayi shiru bai ce komai ba, sai mu ce to annabi ya ce kar muna kan ba mashi mi bi a hankali.
Na'am.
Amma annabi sai ya ce kama atratin nasara ibn Maryama, kar ku kamba mani irin yadda nasara suka kamba ma dan Maryam.
Ƙwarai. Na'am. To.
To yaya nasara suka kamba ma dan Maryam?
Ƙwarai.
Irin yabon da aka karantar da mu din kenan. Nasara da za su kamba ma dan Maryam sai suka ce masa dan Allah ne shi, sai suka ce masa Allah ne shi.
Sosai.
Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masihu huwa al-masihu Isa ibn Maryam, ko laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, cewa suka yi shi dan Allah ne.
Inna Allah ibn Maryam.
A'a, shi annabi ne, shi bawan Allah ne, shi salihi ne cikin bayin Allah.
Na'am.
To annabi sai ya ce kar ku kamba ma ni irin yadda nasara suka yi wancan. Kaga annabi yana nufin kar a ce masa Allah. Shine dai abin da Busiri din ya faɗa mana.
Sosai. Shikenan.
Da amad da atkun nasara fi nabiyihim wa hakum bima shi'ta madahan fihi wahtakimi wansib ila zatihi ma shi'ta min sharafin wansib ila qadrihi ma shi'ta min izamin fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa ya'ribu anhu nadiqun bi fami law nasabat qadrahu ayatuhu izaman.
Ƙwarai. Fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta fihi wa. Shine.
Duk abin da za na girma ka dangana masa, annabi ya shige.
Amma dai da'amar da atkun nasara, kar ka faɗi irin abinda nasara suka faɗa ma annabinsu, sai ka zama kafiri.
Na'am.
To wannan ba za mu ce masa Allah ba, kuma ba za mu ɗauko sifa na Allah mu ɗaura masa ba, ba za mu yi wannan aikin ba. Amma daga nan duk matsayin da ka sani a duniyan Allah nan, Allah ya halicci wannan matsayin. To annabi ya shige wannan matsayin. Akwai matsayin da ba mu sani ba wanda a wannan matsayin manzon Allah yake. A wannan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Da gaske.
Saboda haka kaga idan za a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙofa na buɗe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinjina masahabban da suka yabe shi, wasu ma ya ba su tukwici. Mayafin da ya ba ma Ka'ab ibn Zuhair, aka ce a zamanin Umayyawa akwai kalifan da ya saya wannan mayafin da dirhami, ya saya wannan mayafin da dinari 20,000, wanda dinari 20,000 kuɗi ne mai tarin yawa wanda ba zai misaltu ba.
Da gaske. Sosai. Sosai.
Ga irin wannan sahabin da ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kaman a ruwayan hadisin Abu Huraira wanda ake magana akan manzan Allah ya yi istisqa'i, ya ce Allah ya ba mu ruwa, wannan hadisin nan dai na ranar Juma'a wanda aka yi sati ana ruwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am, na'am,
Akwai ruwayan da ta ce balaraban ƙauye ne ya zo gurin manzan Allah, yana cewa manzan Allah walaysa lana illa ilayka firarana, walaysa lana illa ilayka firarana, wa aina firarur rusuli, wa aina firarun nasi illa ila rusuli.
na'am.
Ina za mu gudo mu zo in ba gurinka ba ya Rasulallahi?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wai mutane idan masiba ya yi masiba, gurin wa za su je idan ba gurin annabawan Allah ba? Don haka yaban annaba abu ne mashru'i da nassin Qur'ani da nassin hadisi da kuma harshen sahabban manzan Allah, duk ya tabbatar da yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wai ba ma abu ne da za a zo ana neman ya halatta ko bai halatta ba, sai dai mu nemi yaya za mu yabi manzan Allah.
Yawwa, sallallahu alaihi wasallam.
To yadda za mu yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da dokoki, ba abu ne kawai da za ka mata hawan ƙawara ba. Annabi ya shige haka.
Alaihi salatu wassalam.
Dole za ka san da farko kana buƙatan ka san addinin Allah. Sabila da mene? Wannan annabin ya zo da wasu dokoki, to a cikin yabansa kar ka ƙetare gurin da ya ce kar a ƙetare. Ba wai ina maka ma'anan wai ka ƙetare iyaka a yaban manzan Allah ba, ba a ƙetare iyaka. Guluwi a yaban manzan Allah halal ne, a yaban wani ne haramun, amma a yaban manzan Allah halal ne. Guluwin da ya haramta a yaban manzan Allah shine ka ce masa Allah, shine guluwin da ya haramta.
Shikenan.
Amma idan a cikin yabo ne na shaksiya, ko yabo na ɗabi'a, ko yabo na kyautayi, duk abin da ka faɗa ka ga dama ka faɗa wa manzan Allah.
Na'am.
Akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqun bil husni mustamilun bil bishri mubtasimi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Busiri yake faɗa ko?
Eh, radiyallahu anhu.
A wani wajen yana cewa anwa'u ko laitahu kassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u la tahullu al-ba'sa'u minhu ura sabri wa la tastakifuhu sarra'u.
Na'am. Na'am. Bi wajhin shaqa'u. Wa hazmu wa ismatu wa haya'u. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To waɗannan sifofin suna buƙatan mutum ya zama malami, ba haka kawai za ka yi bi manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole akwai abubuwan da ka kiyaye. Ya tabbata cikin hadisi wanda Qadi Iyad ya kawo cikin Kitabu Shifa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya je wata kabila, mai kuɗuba cikin wannan kabilan ya tashi, wanda ya iya kuɗuba ko yana cewa man yudi illaha man ata Allah wa ata ar-rasul ko annabi ya ce masa zauna tur da wannan mai huɗuban naku.
Na'am. Na'am.
Me yasa zai ce man ata Allah wa ata ar-rasul? Me yasa zai raba da'an Allah da da'an manzan Allah? Da'an Allah shine da'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sosai. Sosai.
To kaga ashe akwai hudud inda mutum zai kiyaye.
Da gaske.
Kowane abu yana da iyaka, to akwai iyakokin da mutum zai kiyaye. Ni abin da zan ce akan wannan maudu'in shine, duk mai yabon manzon Allah ina ƙarfafa shi, ina shajja'a shi, amma kar a garin gyara ido ko kar a garin gyaran gira a tsokala ido.
Na'am, na'am. Sosai.
Idan ka san baka iya kyautata yabo ba na manzan Allah, ka je ka ɗauko littattafan ishiriniya, alburda, diwani, hamziya, ɗaibatul garra da asafinatul jiyad da sauran waɗannan, ka zo ka ɗauko su ka yi ta rera su da nau'o'in murya daban-daban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya fi ma sauƙi.
Ya fi wallahi tallahi.
Ya fi maka sauƙi. Ka ɗauko shi ka yi ta rera shi da muryoyi daban-daban. Amma idan za ka yi ma abin hawan kawara, duk da cewa na faɗa tun daga farko kowane aiki yana tare da niyya. Misali kai ka zo ka yi niyyan kai bi annabi, sai ka faɗi wani kalma wanda wannan kalman su'ul adabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, Allah fa yana kishin manzan Allah.
Sosai.
Wallahi Allah na kishin manzan Allah.
Sosai sallallahu alaihi wasallam.
Al'amarin mai haɗari ne mai girma. Ga Ibnul Hajj. Aka ce Ibnul Hajj dai fassara wannan ayan na wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wajen fassara ayan sai ya ce in annabi ya cika ceto babu ɗan wuta ko ƙwaya ɗaya. Sai ya ba da sharaɗi, in annabi ya cika ceto babu ɗan wuta ko ƙwaya ɗaya. Bayan ya yi wafati da shekara 40 sai aka yi mafarkinsa a mawuyacin hali.
Subhanallah.
Aka ce me yake tafe da kai? Ya ce na ƙetare ko'ina, amma abin da na faɗa a kan manzan Allah ban ƙetare wannan ba, a kansa nake shan wahala har yanzu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cewa da na yi in ya cika ceto, wannan in ɗin kuma sharaɗi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ƙwarai.
Da na ce in ya cika ceto, to in bai cika ba fa? Tunda idan ka sa sharaɗi zai iya ɗaukan opposite side duka. In ya cika kowa ya kuɓuta, in bai cika ba kuma wanda suke da rabo su kuɓuta.
Sosai.
To shi kuma annabi baya da sharaɗi cikin ƙaidin rahaman da Allah Ubangiji ya saka masa. Ya tabbata cikin hadisi aka ce wani lokaci Jibril ya zo gurin manzan Allah ya ce ya Rasulallah, Allah ya ce na gaishe ka, kuma Allah ya ce na maka albishir, son da kake yi ma al'ummanka duk abin da ka roƙa musu na duniya an ba su, in ka so ba mai talauci cikin al'ummanka.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Annabi ya ce ya Jibrilu, ka ce na gode ma kyautan da Ubangiji ya min, amma ka ce ma Ubangiji al'umma na yau in sun ci sun ƙoshi, gobe su ji yunwa. In sun ƙoshi su gode ma Allah, in sun ji yunwa su roƙi Allah, su zauna ma bainal khawfi war raja. Amma abin nan da Allah ya ce ya bani na ceto ya banni da su sai ranan alkiyama. Shine Alfazazi ya ce lahul madhu yujla wa shafa'atu tukhba'u, ko?
Hey, hey. Sosai.
A barni da su sai ranan alkiyama. Shine aka saukar masa da wala sawfa yudika rabbuka fatarda.
Sallallahu alaihi wa
Allah zai baka kuwa ran kiyaman sai ka ce ya isa haka.
alihi.
Sayyidina Ali ya ce duk Qur'ani babu arja ayatin fil Qur'an, ayan da take nuna raja'i akan rahaman Allah kamar yanda Allah ya fawwala al'amarin al'umman Annabi Muhammadu a hannun manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai sallallahu alaihi wasallam.
Babu wata ayan da take nuna raja'in rahaman Allah kamar wannan aya. Shine Hassanu yake ce samina fi duha wala sawfa tuta fasarra qulubana zaka al-ata'u wa hasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kin mun ji Allah ya ce zai baka ceto sai ka ce ya isa. Dan haka ya rasulullahi ka cece mu, ka cece mu, kuma mun san ba za ka yadda a bar ɗayan mu a wuta ana azabtar da shi kai kana cikin aljanna ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu ma muna roƙon haka a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah. Allah ya mana sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka abin da ya kamata mu kiyaye gurin yabon manzon Allah, mu san annabi gwargwado.
Na'am.
Sanin annabi ba zai yiwu ba. A ayal wara fahmu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghayr munfakhimi. Ko kashamsi tazharu lil ainaini min bu'din sagiratan wa takillu tarfa min amami.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai.
Ba zai yiwu a gane manzon Allah ba, amma ka san shi, ka san siransa.
Sallallahu alaihi
Alal akalli ka karanta irin littattafai, ko da ba ka karanta littattafai da yawa ba, ka samu littafi guda na siran manzon Allah.
wasallam.
Kamar misali ga Ar-Rahiqul Maktum na Mubarak Fori, ga Muhammadur Rasulullah na Muhammadur Rida, ga wannan littafin na Ashek Yusuf Nabahani Al-Mawahibul Ladunniya, ko ga Anwarul Muhammadiyya, ga Hujjatullahi alal Alamina, ga littattafai nan da suke arrafa manzon Allah.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Ladunniya. Na'am.
Alal akalla ka ɗauki littafi ne ka je ka koya, ga Ashifa, ka je gurin malami a koya maka ka san waye annabin, yaya haƙƙin manzon Allah yake.
Da ashfa. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma gaba gaɗi kawai, ka san mun samu wata kalma wai gaba gaɗi sabuwa.
Lallai fa.
Gaba gaɗi kawai ka zo ka ce da ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai kuskure a wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za a ɗauke ka a kamfani na electric ba sai kana da result mai kyau.
Ba za a ɗauke ka a kamfani na wani ma'aikata na injiniyarin ba sai kana da qualification wadda yake nuna cewa ka yi karatu, kana da shaida akan ka yi aiki.
Sosai.
Ba za a ɗauke ka aiki a asibiti ba sai an ganka kana da qualification, kana da credit mai kyau. To haka yabon manzon Allah ma haka yake, ba kara zube abin yake ba.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa Allah ya ce yarfa'u Allahu allazina amanu wallazina utul ilma darajat, yarfa'u Allahu allazina amanu wallazina utul ilma darajat?
Da gaske.
A'a, Allah Ubangiji yayi haka ne sabila da malami da jahili ba ɗaya ba ne. Saboda haka wanda zai yabi annabi da ilimi da wanda zai yabi annabi da molanka ba ɗaya suke ba.
Da gaske.
Wancan zai je yayi ta katobara.
Ƙwarai.
Yanzu matsalolin da muke fama da shi ɗin nan na wanda suke cewa wai su mabiya Shehu Ibrahim ne, wallahi a kashi 100, kashi 70 na matsalolin nan ya faru ne daga masu waƙan da ba su da ilimi suka shiga cikin harkan yaban annabi.
Wallahi wallahi kuwa, wallahi kuwa sai
Kuma su masu shi'ira masu yaban annabin nan, inda za su gane wani abu, kasuwancin su ma na lahira, ma'ana yaban annabi da suke yi, wato an fi bibiyan abin da aka yi shi a tsari na waƙa akan abin da aka yi shi a zube.
sosai sosai.
Kafin a ji wa'azi ɗaya sai an ji waƙa 10.
Ƙwarai.
To abin da ya dace mai yabo ya je ya yi ilimi,
Sosai kuwa.
sabila da zai wa'azantar cikin waƙoƙinsa, cikin yabansa, zai yi abubuwan da al'umma za su amfana.
Sosai. Ƙwarai.
Amma ka zo da ufa talib wal matlub, kana kawo sifofin Allah kana maka shi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kuskure ne.
Wal matlub shine fa. To sallallahu alaihi wasallam.
Ka zo kana ce Allah na bukatuwa zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ai kuskure ne.
Sallallahu alaihi wasallam. To
Annabi zai yaƙe ka akan wannan. Ka zo kana cewa annabi Allah ma kai ka nuna Allah, wannan kuskure ne, rashin sanin Allah ne wannan wallahi.
sosai sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah subhanallah.
Kai ka bayyana shi, kuskure ne wannan, wallahi kuskure ne wannan, rashin sanin Allah ne.
Sosai sosai sosai.
Ka je ka san manzon Allah in ka
Wato wannan sai ya tuna min Maulana wata magana da Maulan Mushu Ibrahim radiyallahu anhu yake yi, kamar yana wa masu yabo yana musu wato wata bulala, yana cewa wala shi'ru minni bil ibarati wafiyan wa ma laqa fi jambin nabi takalluf.
na'am na'am.
Wato mutum sai ya takallufi ya ce lalle wai shi sai ya kallabo wasu abubuwa wanda ko wani bai faɗa ba ko shi ya fara faɗe, garin nan kuma sai ya waske, domin su Shehu Ibrahim ƙarya, astaghfirullah, ƙaryar mutum ya zo ya ce mutum zai faɗa abu.
Allah Allah. To yanzu akramakallahu, idan za ka yi magana akan manzon Allah sai ka kirkiro wani abu, annabin sai ka tsaya kana kirkire-kirkire.
Na to shine to ka gani
Iya abin da aka rawaito ingantacce akan manzon Allah na Alkur'ani da hadisi, wallahi baka isa ka faɗe shi ba, baka isa ba.
sallallahu alaihi wasallam falaysa ushayr al-ushri ma fi sahaifi.
Falaisa ushairul ushri ko wata adadu ayil Mustafa laisa nafi'an, falaisa ushairul ushri ma fi sahaifi.
To ma fi sahaifi ƙwarai kuwa.
Ni ba wai ina challenging din masu yaban annabi wai abin da suke yi bai dace ba da sauransu.
Sallallahu alaihi
Wallahi abin da kuke yi mai kyau ne, kuma wallahi kuna yaɗa ilimomi cikin yaban da kuke yi da shi'iran da kuke yi.
wasallam. Ƙwarai kuwa.
Amma waɗanda suka yi ma abin shigan bultu, suka yi ma abin fitowa ta ƙofan yamma, abin bai dace ba. Su je su yi karatu.
Ƙwarai kuwa.
Manya-manyan waɗanda suka yabi manzan Allah sun yabi manzan Allah ne bi ilmin wa ta'alimin wa qalbin mudarrabin, da zuciya wanda aka wasa zuciyan akan san annabi da kuma ilimi da aka koya.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Kai akwai wanda ma bai yabi annabin ba, aka ce me yasa baka yabi manzan Allah ba? Yace abin da yasa ban yabi annabi ba, sabida idan na zo dan yabi annabi sai na ga kalman da zan faɗa ma annabin bata kai na faɗa wa manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah akbar.
Kalman bata kai na faɗa wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai ibarat wanda zaka ji ana yawan faɗan su wanda ba su dace da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ka faɗa masu kirari ma annabi, Allah ya saka muku da alheri.
Gaskiya ne. Wallahi.
Annabi abun a masa kirari ne, amma ka zo kana yi ma annabi kirari kana ce ma annabi cau. Annabi ne da ka ce masa cau, abin yan gunda?
A'udhu billahi. Ƙwarai.
Eh,
Ƙwarai.
ai annabi nutsuwa yake sa ma zuciya, zuciya ta narke ta bi manzan Allah kuma ta so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baya sa mata kangara.
Wallahi, wallahi. Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, ni a guri na fa hatta irin kalman ɗan gata, ɗan gata da ake ce ma annabi, hatta wannan kalman bai dace a faɗa wa manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ka je ka nemi meye ma'anan kalman ɗan gata, ka je ka nema.
Ƙwarai.
Duk da cewa wani abun mustalah ne namu na Hausa, a Hausa in an faɗa wa mutum wannan abun an yabe shi ne, to amma sai ka duba kadarin waye kake magana a kansa. Akwai kalman da in ka faɗa min ni ka yabe ni ne, amma in ka faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka kaskanta shi ne.
Yau. Ƙwarai.
Ko ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ibaratu din suna da yawa. Kuma wannan abubuwa ne da ya kamata a gayyato malamai daban-daban su zo su yi magana a kai, don wannan yana daga cikin matsalolin da muke fama da su.
Ƙwarai.
Matsalan da muke fama da su na taɓarɓarewan al'amura, kai hatta a zagayen maulidi da akan samu matsala da wasu, a wannan ƙetare iyakan a nan ake samun wannan matsaloli ɗin.
Sosai sosai wallahi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙetare iyaka, shiga cikin hurumin da bai halatta mutum ya shiga cikin wannan hurumin ba.
Sosai sosai.
Ko kaga mutum ya zo yana yaban annabi, yana ta cewa Annabi Musa ma bai kai ba, annabi Isa, subhanallah. In za ka yabi annabi sai ka kaskantar da wani annabi?
Sosai. Masu kaiwa annabawa hari.
Duk annabawa suna da daraja.
Wallahi tallahi. Ƙwarai.
Wane ma ya kasa ya gajiya, ba a faɗan haka. Maulana Shehu Ibrahim ya ce wa kulluhum hazal mafakira wal ula wa ma kal imamil Hashimi kisala.
Ƙwarai. Eh, sai ya yabe su duka sannan sai ya zo ya ce annabi ya fi su kuma.
Ya ce duk annabawa wa kulluhum hazal mafakira wal ula, kowa yana da darajansa da abin alfaharinsa. Shi dai kawai wa ma kal imamil Hashimi kisala, babu kaman annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To kaga waɗannan dawabit din ya kamata a yi wata dirasa na musamman. Ni ina ba da shawarin a kira wani zama ma na musamman ko wani taro na musamman domin shu'ara'u, domin wayar da kai, kuma a samu kyakkyawan tafamu, su fahimci cewa ba wai muna yaƙan
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne. Yawwa, abin da suke ba ƙarfafa su.
abin da suke yi ba ne. Wallahi muna so ƙarfafawa ne, kuma wannan taimakon juna ne. Bahaushe ya ce gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba ko?
Ƙwarai. Baya zama su mara. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, dan mun ce a gyara, to Allah Ubangiji yana son gyara.
Ƙwarai.
In za ka yi magana akan manzan Allah, ballantana ka ga wani ya zo yana yaban Shehu Tijjani, yana kai Shehu Tijjani makamin annabi, ko yana ƙetare da Shehu Tijjani gaban annabawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Kaga wani ya zo yana yaban Shehu Ibrahim, yana ƙetare da Shehu Ibrahim gaban makamin annabi. Dan Allah dan annabi, yanzu in Shehu Ibrahim ya dawo ya da ku tsaya da shi a gaban alƙali, za ka kai labari?
Wai. Ina, ina.
Shehu Ibrahim shi a gurinsa fatan da yake yi da ma ya zamo kurɓin ruwan da annabi Muhammadu ya sha ya rage.
Sallallahu alaihi wasallam, da gaske.
Da ya zama asuwakin manzan Allah. Walaiti akunu al-yawma shurbata ma'ihi. Walaiti arakun lil amiril mudaththiri.
Walai yara.
Eh? Ina ma na zama ruwan da annabi ya sha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ma na zama asuwakin manzan Allah. Ina ma na zama takalmin manzan Allah.
Sallallahu.
To ka zo ka ɗauko Shehu Ibrahim kana kawo shi matsayin annabi. Duk wannan kuskure ne.
Sosai.
Mu zama muktasidai, mu daidaita. Duk yaban da zaka yi wa manzan Allah, wallahi ba za ka kai wanda suka gabata ba.
Wallahi kuwa, wallahi kuwa.
Waɗannan mazajen.
Inda Shehu wai Shehu yana cewa wa ma tarakal Busiri qaulan liqa'ilin.
Wa ma taraka al-busiru qawlan liqa'ilin wa ka'abun wa hassanul madihi takallamu wa qad nataqa al-qur'anu bil madihi fakihan sajaya rasulillahi wa dhikru ahkam.
Eh, ƙwarai kuwa. Sallallahu alaihi wasallam.
Inji Shehu.
Shehu radiyallahu anhu.
Yace Busiri bai bar min abin da zan ce ba, da Ka'abu da Hassanu.
To shine wai Shehu ne yake faɗa haka.
Shehu ne yake faɗan haka.
To radiyallahu
Bayan kuma wallahi idan Imamul Busiri din ya dawo zai risina a gaban Shehu ya ce na yi mubaya'a.
Wallahi da gaske kuwa, da gaske kuwa wallahi.
Wallahi zai yi mubaya'a.
Da gaske kuwa, da gaske.
Saboda haka mu dage, kamar yadda aka shirya mana wannan zama, za mu yi haƙuri da abubuwan da muka ji sabila da ƙarancin lokaci.
Na'am.
Muna ba da haƙuri ma 'yan uwa na jinkirin da aka samu, kuma insha Allahu a ƙarƙashin wannan ƙungiya na Annahjul Hamid za mu so, duk da cewa shi kansa abun mamaki, wai shehin guda da kansa shine yake presentation koko shine yake gabatarwa, wanda shi ɗayansa katafare ne, maliya ne da za a sha komai daga gurinsa.
Na'am. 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 Wane mutum?
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma ina roƙon wannan Annahjul Hamid ta sake shirya wani abu na musamman domin shu'ara'u dan a wayar musu da kai dangane da yadda ya kamata a bi manzon Allah da kuma abubuwan da ya kamata a kula da su wajen yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda matsayin yaban annabi yana da girma.
Wane mutum Maulana. Na'am. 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 Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na ji daga asar na magabata, ba hadisi ba, asar na magabata sun ce ran kiyama duk wanda ya yabi annabi sai annabi ya ce ya zo gaban taron kiyama ya maimaita wannan yaban, duniya tana ji.
Alhamdulillah. Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Daidai da kalma ɗaya ka yabi annabi, magabata suka ce ran kiyama sai an kira ka ka maimaita wannan yaban da kai, annabi kuma ya yi alfahari da abin da kai.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka ka kyautata yaban manzan Allah, ka kwaikwayi abin da al-Imam al-Fazazi yake cewa yake cewa zinil qawla in hawalta madaha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'iz.
Wa hakimi.
Ko ka auna kalma in za ka yabi annabi, akwai kalman da ta dace, akwai kalman da ta koru, akwai kalman da bai cancanta ba.
Gaske kware kuwa. Sallallahu alaihi wasallam.
To duka waɗannan dawabi ɗin ya kamata mene mu kiyaye su.
Gaskiya ne.
Eh, Allah Ubangiji ya ƙara mana san annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Maulana, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara lafiya. Yan uwa, kamar yadda na ambata muku, Maulana wato saboda shauƙi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya mana wato karamci daga cikin baye-bayensa cikin Maulana an tashi da jiya kuma amma cikin wato luɗubi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi da lokacin shirin ya wato gabato da shauƙi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ƙarfi da za a iya zuwa a gabatar da wannan shiri. Muna godiya ta musamman ga Maulana, kuma kun fahimta yan uwa masu bibiya da mawaƙa, domin gashi nan na ga comment da yawa kusan 200 da wani abu wanda ake na jin daɗin hanyoyin da aka bi wajen faɗakarwa a wannan topic namu mai albarka. Kamar yadda Maulana ya faɗa, ba wani abu tsakaninmu da ku mawaƙa sai soyayya da ƙauna. Abinda ake so kawai wato a duba girman janabin da za a yi yaban gare shi, a shirya tsaf, domin ko a fadar sarki mawaƙan sarki sun san abin da suke gaya wa sarki, sun san abin da in sun gaya wa sarki kuma wannan ba daidai ba ne ba, kuma in an gaya wani ta yi shi yabo.
Me aka ce dangane da ban katse ka ba, aka ce Hishamu Ibnu Abdul Malik ko wani mai yabansa ya zo sai ya fara masa da atashu an fu'aduka gaira sa'in.
Na'am Maulana. Na'am.
Ya zo dai ya bi Hishamu Ibnu Abdul Malik sai ya fara da cewa atashu an fu'aduka gairu sa'in.
Na'am.
Sai Abdul Malik ya ce kar ya ƙara sadrul baitin, kar ya ƙarasa. Ya ce kar yadda ya ƙarasa, sabila da ya fara da wasu ibaran da babu alheri a cikin shi.
Subhanallah. Subhanallah. Ba yabo ba ne ga janabin shi.
Eh, ba yabo ba ne ga janabi.
To ƴan uwanmu kun ji, idan dai muluku ana tsayawa a zaɓi kalmomi da za a yabe su da shi, to kuma ina ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma asalin abin nan Allah ne ya gwada cewa la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Wato kalma ga ta bata dace ba, Allah ya koya cewa wannan kalman bata dace ga janabin Annabi ba, a daina faɗarta daga yanzu, ta yi expire.
Mm.
To da haka sai na Abbas kuma da zai yabo kamar yadda Maulana ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce masa, ya ce kul la yafududullahu faka, faɗi yaban amma kada Allah ya karya bakinka.
Mm.
Ina roƙon Allah kada Allah ya karya bakinka.
Gaskiya ne.
Malamai suka ce karayar bakin nan fa shine a faɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai dace a faɗa ba, shine karayar baki. Da haka Shehu radiyallahu anhu ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gaya wa masu yabo, ya ce yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sauƙi ne da shi, ba yi da wahala. Wa sahalun madihul Mustafa ko sahalun sana'ul Mustafa faddiba'uhu wa af'aluhu tubdi sana wa tu'arrif. Yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sauƙi, domin da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayyukan Annabi kowanne yabo yake bayyanawa. Kowanne ɗabi'ar Annabi yabo take bayyanawa, aikin Annabi yabo yake bayyanawa, yabo take sanarwa. Da haka babu wuya idan aka ce a cikin abin da Annabi Allah ya bashi sallallahu alaihi wasallam ka ɗau ɗaya ka yaban baka isa ka ƙare ba. Kamalun wa ilmun thumma judun wa ismatun wa azmun wa hazmun bishaja'ati turdafu. Yanzu wayannan da shi ya lissafo, ɗauki ɗaya sai mutum ya zama ya kasa ƙarewa a cikin su. Don haka kiran da Maulana ya muku a koma wayannan littattafai na yabon manzo Allah, wallahi idan ka bi su zaka iya yabo, kuma yabanka Zai zamo ya karɓu ya shige, domin ba zai ko a Larabawa a lokacin jahiliya din ma'ani ɗin nan suna da muhimmanci, ma'ani na yabo din su ake dubawa, ma'anin wato alfas din a zaɓa, sannan wane ma'ana suka ba da. Wani yabo in kai ba yabo ba ne, kamar yanzu wannan da aka kawo na wannan sarkin, ga wancan sarkin da ake yabansa ake ce mishi daga cikin sarakuna Abbasiyawa, iqdamu amrin fi samahati hatimin fi hilmi ahnafa fi zakai iyasi. Alfailasuful Kindi yana fada ya ce to ai al'amiru fawqa man wasaf, wayannan da ka sifanta su ai ya wuce wayannan. Saboda haka ashe kenan yabon manzo Allah sallallahu alaihi kana so wato ya zama mai kima, to lalle lalle mutum ya tsaya ya lalibi alfas da farko kenan, kuma ya duba ya ga ma'anin da alfas din za su ba da sun dace da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba su dace ba. Wannan shine saƙon da Maulana ya isar a dunkule. Da haka akwai ƴan uwa da suka turo da tambayoyi, wasu cikin taimakon Allah wallahi a karatun an amsa su, kamar yadda akwai tambayar Malama Salma da ta akan masu ɗauko sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ɗora wa Shehu, su ɗauko sifofin wato su ɗauko wato sifa ta Allah su ɗora wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan Maulana yayi karatu akan wannan. Sayyida Salma, kina kin karatun kuma na gani, da haka kin ji amsar da Maulana ya bayar. Saboda haka akwai wani ɗan uwa da ya tambaya, Abubakar Attijani, ya ce da Allah yana so a ƙara mishi haske, Maulana yana so Maulana ya ƙara mishi haske akan faɗin da ake cewa ka faɗi duk abin da kake so na yabo ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan baka kira shi da cewa shi Allah ba ne babu laifi cikin hakan. Shin haka ne? Kaga kaman baitin Maulana Mushi radiyallahu anhu kenan, fa qul fihi ma qad idza qulta Abdullahi sayyida khalqihi fa qul fihi ma qad shi'ta la taktashil idra, ko kuma shi wanda Maulana ya kawo na Busiri da Ahmad da Atutu. Wannan dan uwa Abubakar Attijani tambayar da yake kenan, wai shin haka ne in dai kalma ta yabo ce, in dai ba a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ba, to a faɗa a faɗi komai. Shi ma Maulana ya faɗa, amma dai za mu so a ɗan ƙara bayani akan haka Maulana.
Wannan abu ne da yake fili. Abin da ya kamata mutum ya kiyaye a nan shine dole mutum ya san aƙida.
Na'am.
Idan mutum bai san aƙida ba zai na faɗawa cikin huwa da yawa a wannan ɓangare ɗin.
Na'am. Na'am.
Aƙida shine ka san Allah, asma'uhu wa sifatuhu wa af'aluhu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ka san Ubangiji, ma yajibu lillahi wa ma yastahilu wa ma yajuzu.
Na'am.
To ba za ka ɗauko misali, ba sai ka ce ma annabi Allah ne kawai ka ce ka sifanta annabi da Allah ba. A'a, ka ɗauko abin da Allah Ubangiji sifa ne na Allah, ko ba haka ba?
Na'am.
Ka ɗauka ka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko wani abu wanda Allah shi yake da iko a kai, ka ce annabi na da iko akan wannan abin.
Na'am.
Wannan shine abin da aka nisanta ka da shi. Ka gane ko?
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya da wani iko a ƙashin kansa.
Na'am.
Wannan mustalah ɗin yana daga cikin mustalah ɗin da muke rigima da wahabiyawa wanda sun gagara fahimta kuma ya kamata su gane.
Sosai. Sosai.
Abubuwan da muke faɗi na girman manzon Allah ba muna nufin annabi shi yake yi yake da ƙudura akan haka ba. Bai da iko. Iko na Allah ne.
Alayhi salatu wassalam.
Da aka ce annabi ya san gaibu ba wai shi ne a ƙashin kansa ya sanar da kansa gaibun ba. Allah ne ya sanar da shi.
Na'am.
Da muka ce annabi sallallahu alaihi wasallama wato ana istigasa da shi a ambace shi Allah ya yi dan shi, ba muna nufin shi annabin ne yake yi ba, Allah ne yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Da gaske.
Ya kamata a kiyaye wannan. To misali ka ɗauko wani abu wanda Allah shi yake da iko akan haka ka ce annabi ya yi ko annabi ya iya, ko ka ɗauki matsayin annabi ka kai shi can matsayin Allah, ko ba haka ba?
Na'am.
Kana nuna annabi sallallahu alaihi wasallama kamar ma Allah mabukaci ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Wannan duka su ne abubuwan da kuskure ne, munanan kuskure.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai. Na'am.
Akwai wanda suke yi cikin rashin sani, suna ganin yabo suke yi.
Na'am.
Saboda haka kyakkyawan niyyan ku zai iya sa ku gyara idan dai gyara kuke nema. Saboda haka masu kyakkyawan niyya su gyara, in dai da kyakkyawan niyya ne. Abin da ake nufi da ka faɗa masa komai in dai baka ce masa Allah ba, ma'ana ce masa Allah ko ka haɗa shi da sunan Allah da Allah shi yake ɓanta da wannan, ko aikin Allah da Allah shi yake ɓanta da wannan, ko wani abu daga cikin abubuwan da Allah Ubangiji nasa ne shi kadai, ka ɗauko ka ɗaura wa manzon Allah, yana daidai da kaman ka cewa annabi Allah ne.
Yau. Na'am.
Eh, shine.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Akwai dan uwa Malam Umar As-Sufi Ya ce da Allah yana neman ƙarin haske akan wa man yuhibbuni wa man yarani, kan wannan baiti yana neman ƙarin haske gurin Maulana.
Wannan baiti na wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani is annani khalifat Tijani madad Mustafa alwaral adnani, wannan baiti ne da mu kan idan mun ji shi yakan shawwaka mu zuwa ga manzon Allah, kuma mukan gane wane ne Shehu a nan.
Sallallahu alaihi
Munkirai kuma idan suka ji, wato yakan saka su kaito, yakan saka su damuwa,
wasallam. Sosai.
wato sukan nemi su yi batanci da waɗannan baitoci din. To baitin wa man yuhibbuni wa man yarani yana da wato fassara guda biyu.
Ƙwarai, ƙwarai. Na'am. Na'am.
Fassaran farko, dogaro da abin da Ibn Taymiyyah ya ce sufaye in suka yi maganan su kada ka yi shishige akan maganan. Wanda bai san mustalah na sufaye ba ya ce dai musu shishige akan ibaratu nasu, to dai dawo yana kunyace yana taɓe, kuma dai musu fassaran da ba haka suke nufi ba.
Sosai. Sosai.
Wasu sun ce wannan baitin baiti ne da yake ɗauke da ramzi na sufi, wanda dole sai sufi ne zai fassara wannan baiti ya san me baitin yake ɗauke da shi.
Na'am.
To amma da ke kuma shi Shehu radiyallahu anhu idan ya yi magana wanda majazubai ko arifai suka ganta a matsayin magana ce ta jazba, to wallahi idan an dawo mahajubai ma sai sun fahimce ta a shari'a.
Sosai.
Baya faɗan maganan da ba ta ɗaukan shari'a da hakika, duka tare suke ɗauka. Misali wa man yuhibbuni wa man yarani, musamman Sheikh Atiku yayi littafi guda akan wannan baitin shi kadai, wa man yuhibbuni wa man yarani, yayi bayani akai da kuma fassarorin malamai da kuma abin da ake nufi da wannan aljannan ma jannatul irfani ne ko jannatul khuldi ne na aljannan da yake sammai duka.
Radiyallahu anhu. Na'am. Yawwa.
Amma akwai wani abin da kuma na daban wanda astaghfirullah, ni ba kowa ba ne, almajiri ne ƙarami, muridi masoyi, amma ni akwai abin da a waridi na fahimta dangane da wannan baitin.
Na'am.
Shehu da ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, wanda yake so na sai kuma ya haɗa soyayyan da gani na, to yana cikin aljanna ba tare da ƙarya ba. Shi Shehu radiyallahu anhu a ko ina yake zikiri ake yi, ko ina zikiri ake yi.
Haka yake. Haka yake.
In yana zaune a gida zikiri ne, in yana tafe a jirgi zikiri ne, in yana tafe a ko ina zikiri ne. To kuma an ce mana riyadul jannati shine hilaquz zikir. Idza marartum bi riyadil jannati farta'u qalu wa ma riyadul janna qala hilaquz zikir.
Haka yake.
Duk yanda ake zikiri dausayin aljanna ne. Dan haka ko kafiri ne ya ga Shehu lokacin da ake tafa da shi ana yin zikiri, to ya ga Shehu a dausayin aljanna. Dan haka wannan ba abu ne mai iskali ba.
Da gaske. Ƙwarai.
Da'iran zikiri dausayin aljanna ne. Shehi kuma ya ce wanda ya so ni ya ganni yana cikin aljanna.
Ƙwarai kuwa.
Sabila da mene?
Sosai.
Sabila da yana cikin dawamu zikiri a ko da yaushe. Ko da yaushe yana cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya faɗa mana ya ce fa waqti wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madhan minhu kad sirtu jailama.
Ƙwarai.
Ko a wani wajen ya ce takistu rasulullahi fi kulli awqati ma'ashi wa kasabi fa huwa li khaira aqwati. To ni dai abin da nake ganin abu ne yasir wanda duk masoyi zai fahimci wannan, ba wani iskali a ciki.
Ihtimali sahihi ƙwarai da gaske. Fasihi kuma. Allah ya saka da alheri. Sannan akwai ɗan uwa da ya tambaya akan shu'ara'u yattabi'uhumul gawun da kuma wa ma 'allamnahu shi'ra. Duk da na ga wani ɗan uwa ya shiga, wato Sayyidi Gwarzo kenan, yaya sahabi as-Sankawi, yayi mishi rubutu akai cewa alam tara annahu ai an yi istisna'i na illal ladzina amanu, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illal ladzina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathiran. To amma dai Maulana an ji wannan shi tambayar shi wai wannan aya wa shu'ara da kuma wa ma allamnahu shi'ra, to ya yake gani tunda an ce za a yi magana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a waƙe, to shine yake ta ƙarin, yake neman ƙarin haske dangane da alaƙar wannan aya.
Haka ne. Kamar misalin wa ma allamnahu shi'ira, kamar misalin wa ma allamnahu shi'ira. Wannan Allah yana raddi ne ma wanda suke ce ma annabi sha'ir, suke ce masa mawaki. Allah sai ya ce wa ma allamnahu shi'ira, ba waƙa muka karantar da shi ba.
Ƙwarai.
Kuma ba iya waƙa ba ne abin da annabi baya yi, har rubutu ma annabi baya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce wala takhutuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun.
Da gaske. Ƙwarai.
Abu ne sarihi wannan.
Ƙwarai.
Shi ko wakan da Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, Ana nufin waƙoƙin batsa ne na jahiliya, ba ana nufin waƙoƙi irin na musulunci ba, ba ana nufin waƙoƙi irin na addinin musulunci ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Na'am.
Waƙoƙi irin na addinin musulunci ga su nan an yi a gaban manzon Allah, ga shi nan Allah ya yabi wanda suka yi wa innan waƙoƙi din. Don haka wannan babu kiyasi tsakanin wannan da wancan ko kusa. Ana maka nufin misalin wanda suke waƙa irin na batsa, misalsalan irin waƙoƙin Imru'ul Kaisi, walamma da kaltul kidra kidra unaizatin faqalat lakal wailatu innaka murjili taqulu wa qad malal gabidu bina ma'an aqarta ba'iri yamri alkaisi fanzili.
Na'am.
Irin waɗannan ibaratu din ne musulunci ya yaka, wato waƙa wanda yake ɗauke da batsa, yake ɗauke da fassara tsaraicin mata, yake ɗauke da nuna alfahari ko wani abu dai wanda ya ƙetare karantarwa na addinin musulunci.
Na'am.
Wannan shine wakan da addini manzo Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, wanda kuma har yanzu da akwai irin waɗannan mawaka din.
Na'am. Na'am.
Amma mawaƙin da zai zo yana yaban manzon Allah, yana kiran sunan manzon Allah, ai abin da Allah yake so ne wannan.
Sosai, sosai.
Sai dai abin da zai baka mamaki, masu irin wannan tambayan da ke sun ƙwallafa wannan abin a tunaninsu, wallahi abin da zaka samu na mamaki mai ban mamaki wanda khadiri na yake faɗa min, tun da salafiya suke, tun daga kan kudubinsu Ibnu Taymiyya har zuwa yanzu, babu wanda ya yi ma annabi baiti mai diwani mai baiti 200, wallahi babu,
Sosai kuwa. Na'am. Na'am. Na'am Maulana. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wallahi babu.
Subhanallah. Saboda an riga an shawwa abun a
Amma ina son kai ma ka musu wannan tahaddin. Ni dai na yi wannan tahaddin ban samu ba, amma ina son kai ma ka musu wannan tahaddin.
Na'am, na'am. Na'am. Na'am Maulana. Ka mana yaban annabi ƙwaya 100.
Diwani mai baiti 200. Saboda ha'inci sai da a yabi manzan Allah sai a zo a ce Alfazazi ya ce, Imamul Busiri ya ce.
Na'am, na'am. Eh.
Me ya ɗauka da Alfazazi?
Sosai, sosai.
Me ya ɗauka da Busiri?
Ƙwarai, ƙwarai ko wallahi Maulana. Ƙwarai.
Je ka ɗauko naku sai ka karanta mana muji.
Sosai.
Allah ya ba mu sa'a.
Allahumma amin sayyidi, Allah saka da akwai Muhammad Shafi'u Adam al Itaswi, ko ina ga al Itaswi, Allah sa na karanta daidai, da Umar Salihu Imam, tambayar su ta zo kusan ɗaya. Shi Sayyidi Muhammad ya ce menene hukuncin kiɗa a yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi kuma Sayyidi Umar Salihu ya ce menene hukuncin yin rawa a wajen yabo? An ji tambayoyin nasu, ɗaya ya tambaya kan haɗa yaban da kiɗa, ɗaya kuma ya ce in an yi kiɗa ɗin a yi rawa, mene hukuncin wannan?
To hukuncin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ala na kiɗa hukunci ne da malamai sun yi maganganu a kai.
Na'am. Na'am.
Amma maganan da ya fi kusa, mu ɗauko maganganu na Imam Abul Hamid al-Ghazali.
Na'am.
Ya yi maganganu akan wato abin da ya shafi wannan kiɗe-kiɗe na fiyano.
Na'am.
A cikin malamai mu'asirai kuma wanda muke wannan zamanin da su, mu ɗauko littafin Dr.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yusuf al-Qaradawi wanda ya yi Fiqhul Gina'i wal Musiqa.
Na'am.
Za mu ga akwai bayanai wanda masu warkarwa ne, wanda ina ganin ɗalibi a tsatsaye a irin wannan kafan ba zai fahimci abin bitadkiki ba, ya je ya koma waɗannan littafin domin ya karanta.
Na'am. Na'am.
Amma zan ɗan yi bayanin da bai shige ɗaya biyu ba.
Na'am.
Kamar yadda shehi yake faɗa mana, shi kiɗa hukuncinsa shine abin da aka saka a ciki.
Na'am. Na'am.
Kiɗa shine hukuncinsa shine abin da aka saka a ciki. In an yi kiɗa ana faɗan abu mai kyau na alkhairi, to wannan kiɗa ya zamanto tabi'i ga abin da ake yi dan shi.
Na'am. Na'am.
In an yi kiɗa dan batsa da kuma shan giya, wannan kiɗa ya bi batsa ya bi shan giya, shi kiɗa tabi'i ne.
Na'am. Na'am.
Yatba'ul huwa tabi'un fi rab'ihi wa nasbihi wa jarrihi wa ta'arifihi wa tankirihi. Shi haka kiɗa yake, yana bin abin da aka yi domin sa ne kawai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka yi kiɗa kana yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a duba to wannan kiɗa ai an yi ne ana yaban manzan Allah. Kuma shi kiɗan ai Allah bai haramta kiɗa ba, babu yadda Allah ya haramta kiɗa, ba yanda manzan Allah ya haramta kiɗa, babu.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai dai hadisi na al-ma'azif wanda hadisin ya yi magana akan shan giya da mata da kuma kiɗa.
Na'am.
Malamai da za su yi bayanin wannan hadisin sai suka ce ai annabi da ya zo ya haramta su, ya haramta su su uku ne a tare: shan giya, kiɗa, mata.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda yanzu da mu samu akwai gidajen da iya abin da ake kenan shan giyan da kiɗan da matan, amma a keɓance a ce haramun ne, babu wani nassi da ya zo ya ce haramun.
Na'am. Sosai.
Kuma idan mun koma babin kiyasi, Tunda kiyasi yana daga cikin mawarid na istinbadin hukunce-hukuncen shari'a.
Na'am.
A babi na kiyasi an yi kiɗa da irin abin kiɗan, wato irin abin kiɗa a zamanin annabi shine adduf.
Sai.
To an buga a gaban annabi bai hana ba.
Na'am.
Kuyanga ta ce wallahi in ka dawo daga gurin yaƙi lafiya zan yi kiɗa a gabanka. Bayan annabi ya dawo, annabi ya ce a kira ta ta zo ta cika bakacenta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malamai suka ce da wannan kiɗan sabo ne, da annabi ba zai ce ta zo ta cika ba, saboda ba a cika bakacen da aka yi akan sabon Allah.
Ƙwarai. Sai.
Wanda al-Imamu Shaukani ya kawo wannan hadisi cikin Nailul Autar, ya yi bayani mai tsawo akai haka.
Na'am.
Yawwa, saboda haka sun ce ba wani abu.
Allah ya sa.
Sannan kuma kamar rawa akan kiɗan zan iya cewa ka ɗauko wani irin kiɗa wanda a gidan fasikanci ake wannan kiɗan ka gwama shi da yaban annabi, wannan su'ul adabi ne.
Yawwa, na'am. Na'am. Na'am.
Su'ul adabi ne.
Na'am.
Ka ɗauko kiɗa irin na rashin mutunci, irin na karuwai, ka zo ka buga shi kuma kana faɗan manzon Allah.
Na'am.
Haza la yaliqu bi janabir rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kansa kiɗan ka zaɓi irin nau'in kiɗan da ya dace ka yabi manzon Allah da shi.
Na'am. Alaihi wasallam.
Mu kiyaye wannan. Shi kuma rawa ai dalili ne yake kawo rawa.
Haka ne.
Kaga mutum yayi rawa, wani dalili ne yasa yayi. Dalilin ko shine dalili na zuhuli da rudewa da kiɗimewa. Kuma ainihi wani lokacin ma mai rawan bai ma san yana yin rawan ba, bai ma sani ba. Lokaci guda za ta ɗauke shi. Irin misalin Ja'far ibn Abdul Muttalib ko aka ce wani lokaci ya zo annabi ya ce masa ashbahta khalqi wa khulqi, sai ya ɗaga kafansa ɗaya yana rangaji yana jujjuyawa irin na rawa, ya je gaban annabi ya dawo har sau uku yana murna da farin ciki, annabi bai hana shi ba.
Gaske. Sai.
Sai aka ce to wanda ya yi rawa saboda shauki da jin daɗi ya tashi ya ɗan jazba ya kama shi ya ɗan taka, wannan an masa musamaha akai ba laifi. Amma mutum ya kama rawa irin na rashin kunya, irin na fetsara, wannan kuma ya ce wai yana yi ma annabi wannan rawan ne, ya je ya nemi ma wanda yake yin wannan rawan. Tunda ba zai je ya ce yana yi ma gyatumansa wannan rawan ba, ba zai je ya ce yana yi ma babansa wannan rawan ba, da haka ba zai zo ya ce mana yana yi ma annabi ba.
Sai.
Amma rawa irin na shauki da jin daɗi da zai kama mutum ya ɗan yi rangaji, wannan an riga an yi musamaha a kai kuma ba laifi ba ne wannan.
Gaskiya ne. Na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya saka alheri. Akwai ɗan uwa sai Umar na Sheikh Muhammadu Inuwa ya ce tambaya. Yace hukunci a dinga yin zikirin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen zikiri, akwai zikiri da ake na harrakawa. To daga cikin azkar za a sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to me hukuncin wannan zikirin?
Kiran sunan annabi, zikiri da sunan annabi,
Eh, kamar ana akwai zikiri da zaka ji zakirai suna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu, haka ana amsawa ba. To irin wannan in aka
zikiri ne mana akara makalla. Ai wannan shine wa rafa'ana laka zikiraka.
yawwa yau aha
Ma zukirtu illa zukirta ma'i.
haka yake
Dole idan ka ce annabi Muhammadu, to annabi Muhammadin annabin waye? Annabin Allah, annabi Muhammadu. Babu yanda za a raba Allah da manzan Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Ko ka yi ƙoƙarin ka raba su, da ka ga rabuwan ba zai yiwu ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Allah annabi, Allah annabi, Allah annabi. Dan haka ba su rabuwa, da zikirin Allah da zikirin annabi duk ɗaya ne wannan, tare suke.
Alhamdulillah. Akwai wani da ya turo da saƙon yanzu haka ta waya ta wannan da muke pro dai ya ce ayyu alamati tuzhiru annaka tuhibbu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka ya tambayar. Yanzu wai alama ce take nunawa a fili wai mutum yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
So abin da yake nuna cewa mutum masoyin annabi ne suna da yawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Suna da yawa. Tunda soyayya abu ne da yake zuciya, amma akwai alamomin da yake tabbatar da soyayya. Na farko, fifita shi a kanka da kai da rayuwanka gaba ɗaya.
Alaihi salatu wassalam.
Da fifita zaɓinsa a kan zaɓinka.
Na'am.
Shine misalin faɗin Abul Haris al-Muhasabi da ya ce al-hubbu huwa mailuka bi kulliyatika ila mahabubika Wa isaratihi an nafsika wa izhari ajazika fi haqqihi.
Na'am.
Gaba ɗayanka ka sayar da kanka ma wanda kake so, ka zaɓi zaɓinsa akan zaɓinka, sannan kullum kana nuna masa na gajiya akan haƙƙinka, sannan ka masa biyayya. Ta'sir ilaha wa anta tazumu hubbahu hadha la'amri fil qiyas shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u, ji Shafi'i. Na uku, ka so iyalan gidansa.
Wato Maulana,
Ba yanda za a yi ka ce kana son annabi ka ki iyalan gidansa.
Yake a nan gurin na wajen ɗa'an nan, wato kamar su wanda ke da amansa, wato ashe ɗa'an nan alama ce daga cikin alamomi, amma su sun ɗauke ta cungurin, wato gaba ɗayanta sun ce ita ce soyayyar gaba ɗaya.
A'a, alama ce, alama ce daga cikin alamomi. Kafin ɗa'an ma akwai wani abu. Wannan abun shine ka fifita shi a kanka, ka fifita zaɓinsa a kan zaɓinka, sannan sai ka masa ɗa'a. San iyalan gidansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba da ka zo kana musulmi kana da awan kai Ahlus sunna ba ne ka zo ka ce wai tun daga farkon Qur'ani har ƙarshe ba yanda aka ce abu Ahlul Baiti. In ba munafiki ba nasibi ba, ba wanda zai faɗa ma iyalan annabi wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To san iyalan annabi kamar dai yanda ya ce addibu auladakum ala salasi khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'ati alquran. To sai ka hada da san iyalan annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
ka kuma hada da san sahabban annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Aha.
Sannan kuma duk abin da annabi ya ce ka kula masa da alfarman wannan abin, ka kula da alfarman wannan abin. Malamai suna cikin wanda annabi ya ce ka kula da su, ka kula da alfarmansu. Haƙƙin musulmi yana cikin abin da annabi ya ce ka kula da shi da sauransu. Wannan shine alamomin son annabi Muhammadu da ma sauransu.
To ɗan uwa daga ƙasar Sudan, kamar yadda kace min daga Sudan ne, ka ji amsar da Maulana ya ba da dangane da alamomin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambayar mu ta ƙarshe wadda kamar kharijal maudu ce, amma dai mai ita din ya tambaya, to ba ma tsallake mishi ba. Yana tambaya kan sallar juma'a ne, idan mutum ya zo juma'a bai samu ko ruku'u ɗaya ba sai zaman tahiya, ya samu, ya ce idan aka salamce azahar zai tashi yayi. Allah ya saka da alhairi shek. Maulana, tambayar Umar Malam Inuwa kenan. Tambayar shi ta biyu ya ce ranar juma'a bai samu.
To wannan abu ne wanda an samu saɓani a kansa. Duk da cewa kharijul maudu ne, amma dai zan ɗan yi magana ko ƙwaya ɗaya a kai. An samu saɓani a kai.
Na.
Wasu a mazhabansu ruku'u shine ka samu sallah, ka samu jam'i. Wasu a mazhabansu sujada shine ka samu jam'i. Wasu a mazhabansu tahiya ma samun sallah ne. To amma a ƙauli na wasu malamai sun ce idan ka samu tahiya ka zo ko ka samu sujada, misali baka samu ruku'u ba amma ka tarar da sujada ko ka tarar da tahiya, to idan ka tashi za ka gini juma'a ne, sabila da za ka bi liman ka ce ka yi niyyan juma'a ne, to juma'a za ka gina, ba a zahar da ka yi ba.
Na. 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 Na.
Wallahu a'lam.
Na. Na. Allah saka da alkhairi. A ƴan uwa, wannan shirin mu kenan da muka yi da Maulana akan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kirari na Annabi sallallahu alaihi wasallam, matsayin addini da kuma to yadda ya kamata su masu yabo su zama, yadda ake son su zama da irin shirin da za su yi domin yabon su na Annabi sallam ya fita yadda ake so. Yana da kyau a kula a dinga bin matakan da suka kamata. Kuma duk wannan shirye-shirye suna zuwa mana a wannan feji na Annajul Hamid da munasaban murnan cika shekara ɗaya da kafuwa. Insha Allah tabaraka ta'ala a gobe ƙarfe 11 na safe a wannan feji muna tare da Saidi Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, zai gabatar mana da nasu topic din akan ahlu aqida Ahlus sunna wal jama'a. Insha Allah tabaraka ta'ala a tara mu a wannan feji. Da haka Maulana sai a yi mana addu'a.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maulana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, ƙara.